Ka gasa kilishi sai ka ce yaƙi, amma har yanzu ko 200 ba kai ba. Allah ka kwastoma kowane iri ne in samu in saran mishi in koma Legas da zama. Zan ba kala biyu. Akwai wanda za ka kunna da wuta, akwai wanda za ka shafa. Wannan ko shaɗan ya zo kana bacci, da ya ji ƙanshin zai koma.
Da farko sunana Aminu Yakub, wanda ake ce ma Aminu Saira Kaduna. To amma yanzu ba wannan suna, na koma wanda ake kira Jahilin Malami kuma na Laure. Eh to, na samo sunan na Laure ne a wani comedy da na fara yana fitowa a Basakkwace, wanda Laure dai soyayya muke sosai matuƙa, wanda duk duniya dai banda kamarta ita nake so. So amma kuma matsalar da ake samu ta ɓangare na da mahaifin nata, shi yana son mutum mai addini, mai ilimi kuma mai sana'ar yi. To ni kuma duk ba wa'innan a karakter da nake bugawa na Laure kenan, wanda muna fama da baban, muna gwagwarmaya sosai ta ganin cewa lalle lalle har in ina son Laure sai na zama mai ilimi kuma na zama mutum mai sana'a. Sunan Jahilin Malami ya samu asali ne daga karakter da na fara, wato wanda nake in ina kamar wanda muka fara da abokin aikina wato Babulaye farko kenan. So na fara wannan karakta ne kuma na sa sunan Jahilin Malami ne saboda ina fitowa a matsayin malami irin kamar na zaure haka. To maimakon in ce malam wane ko malam kaza da sauransu, kar wani tunanin shi ake zagi a yanayin karaktan da ake yi. So sai na sa Jahilin Malami, wanda ko da malamai suka kalla idan an yi kuskure a wani guri sun san cewa dama eh ai gashi an ce Jahilin Malami, to ba damuwa ba ne wannan. Sannan wanda a wannan suna da na ɗauka, shi na'ibin nawa Babulaye shi ya zama mai ilimi, wanda ni idan na yi kuskure zai ce ba haka ba ne. Ni kuma da yake na haɗa zauren ne saboda ya riƙa samun kuɗi ta hannun mutane, ina ba su fatawar ƙarya. So ka ji dalilin da yasa aka samu sunan Jahilin Malami. Eh, na fara harkar wannan comedy ne, wato ko in ce kafin in fara wannan harkar comedy na fara harkar rubutu, wanda shine asalin samun sunan Aminu Saira. Sunana Aminu, kuma dama akwai Aminu Saira director. So sai aka fara ce min Aminu Saira da nake rubutu ɗin. So bayan ina kan shafin wannan rubutu, na ga dai abubuwan sai a hankali, akwai marubuta a gabana waɗanda ina tunanin ba zan iya kamo su ba, sai na tsallaka ɓangaren waƙa, wanda na fara waƙa ne a studiyon wato Adam A. Zango na nan Murtala Square, wanda ake kira da wanda Kabiru wato Kaz, abin nan, Kabiru Zango yake da shi a nan Murtala Square. Ina tare da wani yaron shi wanda ake ce ma Auwal Kaz, wanda tare muka fara waƙa da shi ma, kusan in ce shine sanadiyyan ma da har na fara zama a studiyon. Muka fara kuma haɗuwa da mutane su Adam A. Zangon ma ina ganin su da sauran mutane ga haka artist na zuwa na Kano da na Kaduna, muna haɗuwa da su, ana dai gwagwarmaya haka tare har aka zo aka ɗan fara sanin juna, ana ɗan fita aiki tare, mu ɗan je can, mu je can, mu je can, har aka zo aka zama ɗaya aka dunƙule. Gaskiya in na ce ma ga guda ɗaya na yi ƙarya, suna da yawa wallahi wa'inda ba zan iya lissafawa ba. Alhamdulillah, na samu nasara da dama, wanda nasara ta farko ita ce jama'a da na samu da kuma ɗaukaka. Nasara ta biyu kuma alhamdulillah, na samu nasarar mallakar abubuwan da suka shafi misalin fili da gona, kuma na samu nasarar mallakan wato award na YouTube wanda aka tura min daga America. Sannan na samu nasarar abubuwa da dama na canjin rayuwa wanda har ina iya ɗaukan nauyin wasu banda ma 'yan uwana da dama. Eh to, an sha ƙalubale gaskiya da yawa, wanda ƙalubale wanda nake tunanin cewa ba zan iya mantawa da shi ba shine wanda lokacin da na fara harkar da shago ne nake da shi a unguwarmu. So sai ya zama lokacin in na ɗan zauna a shago zan ɗan fita in je gurin harkar ko fim ake haka na ji labari zan tafi location haka da sauransu in je kallo. Wanda a lokacin har aka fara ɗan irin extra saka wanda ake kira extra saka na bayan fage, in biki za a yi, in wani abu za a yi, za a ɗan jera ku a kujera. Muka kai matakin da mu ma za a ce to kai ma sa riga kaza shiga, sa riga kaza da sauransu. Wanda alhamdulillah ba zan taɓa mantawa da wato yayana Ibrahim Sodangi ba, wanda kusan shine sanadiyyar ƙara alaƙata da su Adam A. Zangon da kuma shigowa cikin su, wanda shi dama yana tare da Adam A Zango. Sannan shi ma Falalu A Ɗorayi ba zan manta da shi ba, wanda shi ne kusan ya ba mu shawara da ni da abokina Babulaye akan cewa me zai hana mu ɗan fara yin comedy irin kamar yadda su Ali Atok da Bushkido da su mazaje suke yi. Daga nan dai muka ɗauki shawara muka ɗan fara kaɗan, tun muna yi mu tura mutane a waya, in mun tafi su goge ma ba a san mu ba a kallo ma da sauransu. Wanda Allah ya kawo mu wani mataki yanzu wanda da kuɗin ka za ka shiga YouTube, TikTok, Facebook, ka je ka kusan in ce ka siya ka kalla ma. Lokacin da ake ta cece kuce akan ai an ce iyayen manzon Allah suna wuta da sauransu, wannan bidiyo yana ɗaya daga cikin wanda shi ma ya jawo min abubuwa da yawa na wasu su zage ni, wasu kuma su yabe ni da sauransu, wanda bidiyon ya fi tsaya min a rai akan irin ƙalubale da na sha akan shi, saboda ba zan iya shiru akan abin da ya faru ba. Wato kamar yanzu misali, kamar akwai abubuwan da muke a videos haka, wasu za su ɗauka rayuwanka ne ko mu'amalanka da sauransu, amma saɓanin idan kuka ido biyu da su sai su ga ba haka kake ba. Wasu ma suna ɗaukan kai tsoho ne a yanayin shigan da kake yi, da sun ganka kuma sai su mamaki, ashe gaye ne haka da sauransu. Wasu kuma su ce a ashe yaro ne, muna ganin kaza sai kaza kaza da sauransu. To irin haka duk yana faruwa. Ana samun kuɗi ta ɓangare da yawa a TikTok, musamman ta ɓangaren idan kana yin live haka, gifts da ake badawa da sauransu. So wannan mu ba ma da shi muke dogaro ko abin nan ba. Mu muna gina TikTok ɗin ne saboda tallulluka da muke samu a gefe. Kamar yanzu ai an ga account ɗinka ya tafi, sannan ka ɗora bidiyo zai kai miliyan kaza, 100,000 kaza da sauransu. Wani ƙila yana da kamfani, wani shago yake da shi, wani sana'ar ɗinki yake, wani sana'a kaza yake, wani kaza yake, wani tela ne, wani kafinta ne da sauransu. Zai ce to me zai hana in tallata abuna ta ɓangaren wannan? So mukan samu irin abubuwa da dama haka, misali ta ɓangaren talluka wanda da shi muke dogaro ma ba da wai abin da TikTok ɗin za ta baka ba. Eh, to shi ne babbar riban mu a ciki. Comedy Arewa gaskiya ba mu da wata ƙungiya guda ɗaya dunƙulalla, wanda babban kuskure ne, wanda mu da kanmu da mun haɗa kanmu za mu taimaki kanmu ta ɓangaren ko da manyan 'yan siyasa idan zaɓe ya zo za mu ce yau mu ma ga mu ƙungiyar mu kaza. Sannan kuma duk wurin wani ɗan siyasa da za mu je, ko ba ɗan siyasa ba, muna zuwa muna dosan shi, ya san cewa wannan su wane ne. Idan shi bai ganin mu, wasun su na ganin mu, wanda in yana tare da su za a ce mai ai su wane ne, su wane ne, muna ganin kaza, muna ganin kaza da sauransu. To muna da kuskure, mun yi kuskure sosai ta ɓangaren rashin haɗin kai da mami ba don samun wannan dunƙulalliyar ƙungiya wanda yau za mu tutiya da ita mu ce yau in muka tashi za mu je gurin shugaban ƙasa kaza, gwamna kaza, sanata kaza da sauransu. Babu wannan. Sai dai mutum kawai shi kaɗai zai ce zai yi abin shi, ya zame ya je can ya kai, wancan ma zai je, wancan ma zai je, wancan ma zai je ya yi. To kaga akwai rashin haɗin kai a cikin wannan al'amari, wanda ina kira akan dukkanin 'yan comedies mu farga, mu tashi tsaye don haɗa kanmu, don kuma ganin cewa mun samu ribar abin da muke yi da kuma samun ci gaba akan abin da muke yi.
Eh to, akramakallah, tambaya ta zani da ma da Allah. Eh, hore la alwala. Eh, shika-shikan musulunci? To akramakallah, duk wanda ya shika cikin musulunci a ba shi da addini. Oh, shika-shikai. Eh, ƙwarai. Wallahi dai lokacin da ya kai lokacin da za mu kai ga shika-shikan, an kai gobara ga makarantar mu. Yawwa.